Yi wani aiki mai kyau kuma ka san kayi saboda Allah ne, to sai ka ce, "Ya Allah, ina roƙonka saboda wannan abun, Allah ka mun kaza." Ka yi sallah a cikin dare, ka tashi a cikin dare, mutane suna bacci, sai ka bauta wa Allah. Kamar yadda nake yawan gaya muku, waɗanda suke yawan rubutowa cewa a yi musu addu'a, a yi musu addu'a, nake cewa wannan kuskure ne. Abin da ya fi dacewa da kai shine ka risina a gaban Allah, kai ma ka nema. Allah yana da shi in abundance, kai ma kana cikin wanda suka cancanta a baku. Amma ka kwana kana bacci kuma ka ce wani ya maka addu'a, kuma kana da buƙata. Wallahi wanda yake da buƙata sosai ba zai kwana yana bacci ba. Tashi cikin dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo sulusin dare na ƙarshe, Allah yakan sauko zuwa saman duniya yana ce, "Ina mai buƙata? Ya faɗa a biya masa. Ina mai roƙo? A amsa masa." Kai kuma kana ta bacci. A lokacin da ya kamata ka tashi, ka yi alola, ka yi sallah, ka karanta Qur'ani, sai ka ce, "Ya Allah, ina roƙonka don wannan abun da na yin, mutane suna bacci na tashi, Allah ka san na damu, ya Allah madaukakin sarki ka biya mun kaza." Ya halatta. Kuma haka zai sa Allah madaukakin sarki ya ji kanka. In saboda Allah kai, Allah zai karɓa. Jama'a, an fahimta? Ya fi kyau ka roƙi Allah sama da ka ce a roƙa maka, saboda yana nuna kana da hope a jikin Allah, kuma ya nuna cewa kai kanka ka yarda da kanka a gaban Allah. Allah baya so ka nuna baka yarda da kanka ba. Allah baya so ka yanke tsammani. Kai ma ka zo mana. Ba wani mutum da za a ce wai sai shine kadai zai iya nema maka auren Allah. Kowa ya zo da kansa, haka Allah yake so. Don haka ka roƙa. Ba a hana tawassuli da addu'ar wani ba, kamar yadda za mu ji a nan gaba, amma kuma ka nema a kanka ya fi maka sama da a ce ka nema a wurin wani. Ko kuma ka haɗa biyu, alal akal kai ka nema kuma ka ce a taya ka.